Lawa. Sama.
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe, za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki, da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, naji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce, annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, riri sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Mun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake.